Anton Beats.
Ma'aurata mu lura, ma'aurata mu lura, ma'aurata mu lura, aure ba gidan faɗa ba. Tun farkon sadaki ku lura, Adamu radda ya aure Hauwa, Ilahu sai da ya amshi jinga, ya tabbatar da haƙƙi na Hauwa. Sadakin salatin ma'aiki, Adamu yayi ya aure Hauwa. Dan a gane darajar ma'aiki, shine dalilin sa Hauwa. Mu gane aure ibada ne, sunna ta mai martaba ne, kwai rahama ciki ne da yarda, tsira ne ku gane mutane. Duk girman mutum bai da aure, bai cika ba tabbas hakan ne, ko aka mala cikin mutane, mai aure yana kyan kamanni. Allah ya gina nasarar aure a cikin kyautata wa juna, dan raya sunna ta manzan Allah haka shine nufina. Darajar ku cikin zaman ku kiyaye haƙƙuna na tukunna, sannan ku ɗauka ibada ce ta haɗa ku aure ku zauna. Zancen sayyidul anami umarnin aure gare mu, domin mu amfana doribar da muke biɗa ta riske mu. Ya faɗa ya ce mu ya aure dan albarka za mu samu, mu hayayyafa ran kiyama ya gan mu ya yi fahari gare mu. Kenan hakan na nufin haihuwa gare mu ba ta da aibu. Masu tsarin haihuwa kusa ne fa kamar hakan na da aibu. Masu cewa ba su haifa da yawa ga zancen Habibu. Kar mu ɗauki tsarin Yahudawa mu riƙe mun kama aibu. Aure sunnar ma'aiki, aure ibada babba, aure falalar da ke a cikin aure ba 'yar kaɗan ce ba. Aure hakika hakan ne, aure ba mutane, aure sunna ta annabi ba za a yi ainihin ƙasa ba. Mu yi aure don sunna ba don manufar duniya ba, ba don tara dukiya ba, ba don neman ɗaukaka ba, ba don sai ta taurari ko abu mai kama da hakan ba. Mu yi aure don Allah da manzo ne ba za mu yi rashi ba. Tun fari in za mu yi aure to mu kula da wa za mu aura, domin samun nagartattar uwa ga 'ya'yan yara, domin samun nagartaccen uba ga 'ya'yan yara. Kar mu bari idanuwa su rufe soyayya ta sanya mu shara. Ke mace ke da za a auro to ki tabbatar da dotar biyar shi, ya halayen shi, ya ilimin shi da tsarin lafiyar shi, ya hulɗoɗin shi, ya haƙurin shi da tausayin nan ƙasan shi, ya asalin mahaifan shi, ya kuma ya ɗauki addinin shi. Kar ki je ki auro mijin da ko wankan tsarki bai iya ba. Kar ki auro wanda dushar ɗan musulunci bai cika ba. In har kika yi hakan tabbas kin yi nadama ba kaɗan ba. Sannan rayuwarki ta lalace ke da shi babu babba. Suna abin riko ce, suna abin riko ce, ƙwarai suna abin riko ce, mu dinga koyi da annabi na.
Ni na hore ku da ma'abuciyar addini. Sannan ya ce in ka saba to tabbas za ka talauta. Ma'anar ma'abuciyar addini yanzu zan faɗe ta. Ba dole sai mai tarin ilimi ba in an fahimta. Wadda ta ɗauki musulunci da muhimmanci har a zuciyarta. Wadda in an ce mata Allah ya ce za ta fahimta. Wadda in an ce manzan Allah ya ce za ta ɗauka. Don haka sai ka ba kanka zaɓi, ga zancen da manzo ya furta. Ku tsaftace auren ku kafin yi, ku sani za ku rabauta. Ku kula da haƙƙi na aure, ku tsare, ku zauna ku jure. A zaman ku